Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila. Mu kawo shi nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne da ke ƙoƙarin ganin ya yi ma kabilu daban-daban cakulkuli wurin ganin sun san muhimmancin kabilansu. Kamar yadda kun sani, muna da matasa manya-manya, wasu wanda ba su san menene tarihin kabilansu ba, wani al'adu ne ana amfani da shi a cikin kabila din. To wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, muna yi ma mutane cakulkuli domin sanin muhimmancin kabila. Wanda a kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagoranta shirin. To a tare da ni a kowane Durba din, kamar yadda kun sani, akwai ɗaya daga cikin abokin aiki, Asita. Asita Nwayọ, wanda tana taya ni wurin ganin cewa shiri nan ya zo muku yadda kuna so. Amma dai ba zan fada sunanta ba, tana da suna berekete. Amma bari ku ji daga bakinta.
To, barkanmu da rana. Sunana Esther Liman Biya.
Esther Liman Biya. Me yasa kana ɓoye cikakken suna din? Abu da kana yi extinguish ba shi da kyau fa.
To me na yi?
Sunanka Asita. Sunanka da an kashe rago kenan, Asita. Amma yanzu kana ɓoye abu din. Menene a wuri din?
To, ai Asita din ba kowa ne zai iya kira wannan ba ai.
Asita.
Tsofaffi ne suke kira wannan Asita din.
Ok, shi yasa sai an yi haka. Asita. Asita, Asita.
Eh, tsofaffi ne suke kira Asita.
Ka san menene ya faru, Asita? Kar ka ji haushi. Ranar Talata da na yi barci, wai sai na yi barci mun yi aure da ke. Na buɗe ido na, wai sai ka tafi office ka ce, "Hello, darling." Sai na ce, "Oh, Asita, menene wannan abu da ya faru?" Sai ka ce, "Darling, zan tafi office ne." Sai na ce, "Okay. To yanzu menene?" Wai kuma ka siya mun jirgin sama.
Kai.
Na ce, "To ni menene yana faruwa haka, Asita?" Ok, na baka dariya kenan. Iri abu nan da ana ce, hey, jirgi ba.
Ka san abin da za ka yi? Ka koma kuma ka yi barcin. Eh, koma kuma ka yi barcin don ka sake mafarkin sai in gane.
Ban gane abu da kana.
Ka koma ka yi barcin kuma sai ka sake kuma ka yi mafarkin, daga wurin sai in gane. Ko yaya? Ko ka ci tuwo ya yawa, ka ci tuwo da miyan kuka.
Asita, Asita. Akwai wani abu a kasa. Saboda kana ga ka fi ƙarfi na. Shi ne ka ce koma yi wato barci ne. Wannan ka yi mun dungu. Abu da Hausa na ce dungu.
A'a, ban ce ba.
Ban gane ba ka ce ba.
Ban ce na, ya zan ce na fi?
Ba laifi na ba ne, mafarki ne. Gangare dai, ka taya ni gan dola.
Tuwo ya yawa ne.
In ji we?
Ka sha kunu. Shi yasa ka ji ka yi mafarki ɗin nan. Ka sake
Wai Asita tana ce mun, "Sweetheart." Sai na ce na waƙa na ce, "My wife. But please, I want to, zan je aiki." Na ce, "Okay, to menene zai ka ci?" "My dear, ka je in dafa maka yaron wake." Iri. Asita, bana so wulakanci fa, bana so wulakanci. Irin wannan dariya da kana yi mun, ya nuna cewa kamar ƙwaƙwalwa na ya lalace. Aisha, ƙwaƙwalwa na ya lalace ne.
A'a, ba haka ba ne. Abin da za ka yi ko, ka je ka ci, wai ana kira wannan abin da ana sa shi ana murda shi ɗin nan, dan wake.
Kuli-kuli, son of beans.
Dan wake.
Da yaron wake. Baki-baki abinci wannan.
In ka ci dan wake.
Tufiakwa. Wannan abinci ne na kama da kashin yara. Wannan baki-baki abu.
Haba, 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 haba.
Chai! Chineke.
Haba, haba. Wannan ba kashin yara ba, ka san shi na da daɗi ai. Ka je ka ci shi, ka ci shi sai ka yi bacci. Bacci rana ne ka yi ranan ko?
Ko dare ne? Na safe ne.
Na safe ne ka yi, to ka koma ka yi bacci kuma da safe. Mu gan yadda mafarkin zai zama. Wancan din ka ci abubuwa ya sun yawa ne, shi yasa ka ci ka koshi.
Kai, Allah na gode maka. Kai, Allah nawa. Asita, wato ni ne kana yi mun wulakanci. In koma yi barci wannan.
Kai, kai, kai. Ai, ban ce wai ina maka wulakanci.
Yadda kana kallo ka ido na, wato mafarki wannan ya rigima kenan.
Abinci ne ka ci ya yawa.
To idan kuma na sake yi mafarki da aure din fa?
Ka hada abun ya yawa. In ka sake mafarki din, sai mu gan yadda za mu yi, mu duba.
A duba.
A duba abun yadda.
To idan Allah ya yi kuma ni matanka ne fa?
Matana?
Eh.
Kai, dole.
Za ka zama matana.
Wanda idan Gangare da dole ka jan.
Inyamuri. Ana namiji, na mace tana aure namiji, namiji shi ma.
Mai gidanka, sorry, idan Allah ya yi ni mai gidanka ne fa?
Mai gidana.
Na yi aure, Asita, za ki ga rigima wallahi tallahi. Zan daga kafa ɗaya in dora nan ce my wife. Sai ki ce eh dai. Dole ruwan zafi, sai ka kawo ruwan zafi. Bari in shiru kar ka ce ka fasa. To masu kallo da saurare, idan yanzu ka kunna akwatin talabijin naka, kana tare da shirin Najeriya da harshe Damba. Duk da cewa Aisha mai kafa ɗaya ya kawo mana jalala, to Allah saka da alheri. Asita, ranar Durba da ya wuce, duk da cewa an samu matsala yan kishin kasa, wato wuta ya doke kuma ana ta dai jale-jale haka, Allah bai ba mu iko gabatar da shirin ba. Mun yi ƙoƙarin gayyata wato ɗaya daga cikin shugabannin kabilan Ikulu, wanda idan baki manta ba mun tattauna akan tarihin kabilan Ikulu. Lokaci bai ba mu dama an walwale mana jelen da ta bawa ba akan kabilan Ikulu din. To wancan Durba din bakon namu ya zo, an samu ankasi, wato bai samu damar shiga cikin shiri din ba. To yau ma mun gayyata shi, Allah ya sa dai duka bai zo ba. To in Allah ya yarda dai muna nan muna iya bakin ƙoƙari sai mun walwale ma jele masu kallo da saurare jelen da ta bawa din, su san menene cikakken tarihin kabilu, menene ma, menene kabilan Ikulu, ya suna yi su yi aure, wani abinci sun fi so. Sannan akwai wani aladu, aladu, aladu wanda kabilun Ikulu da suna bibiyan wannan shiri din sun turo mana sakonni akan cewa mu yi ma bakon tambaya din. To Allah ya sa bai zo ba, amma dai mun bar tambayoyi din amala kenan ko mun ajiye shi a gefe.
A baya.
Amala.
Mala.
Eh.
Ya zama amala ne?
Ajiko. Idan an yi magana ki ce kin fi ni ji Hausa. Saboda ni aladen Kano ne, shi yasa ina ji Hausawa sosai. Amala. Zai a bar shi yana slow a standby.
Okay, to a bar shi a standby.
Yana slow. Don haka yau ya kamata mu walwale jelen da masu kallo da saurare akan wani abu da yana faruwa a cikin environment namu. Kowane kabila, mafi yawa daga ciki a yanzu abu idan zai a yi biki.
Anguwanmu ko?
Unguwan ku a ina?
Ka ce environment, ka yi mana turanci, sai na ce anguwanmu.
Allah na sara maka Asita. Na sa unguwanninmu to. Unguwanninmu kenan. Mafi yawa daga cikin unguwanninmu. Kin gane, kin san abu da Malam Bahaushe yana ce murgwesa. Mene murgwesa?
Amma kai ma ka.
Asita, idan ka ɗauki, okay, lungwesa, lungwesa.
Lungwesa, wato kana magana lungu, lungu, lungu ne? Kana magana lungu, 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 lungu.
Allah sarki. Esther, yau ka sa ni farin ciki wallahi.
Don me?
Na farko glass da ka sa.
Ai, shi ne nake sa.
Ya kara maka kyau, wallahi ya maka kyau sosai.
Kai.
Akwai wani abu da yana faru, idan aka ce zai yi buki, sai ka ji mutane sun yi aro baju. Idan kai kabilan Baju ne, sai ka ce zai ka yi Arabian night. Koko sai ka yi, ka doka wani yaren da wani kasa daban, aladun da ba naka ba. Ka gane? Kai ba Larabawa ba ne. Ko ka ji ana cewa Indian Day, ko ka ji ana ce Chinese Day. Me ya sa mu ba zai mu ringa yi day, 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 day namu ba? Me zai sa ba zai mu ringa yi cakulikuli a kan day, day namu ba? Sannan menene alfanu kai da kana Najeriya ka je ka ɗauko aladu wasu ka ce za ka yi day?
Mene alfanu? Alfani?
Menene alfanu?
Alfanu.
Alfanu, amfanin da wannan abu din zai, menene zai ka karu da shi? Amma bari mu ji daga gare ka, Esther. Ko watakila akwai abu da ka hanga wanda ban hange shi ba.
Ka gani, ina gani kaman wani lokaci ko muna so mu yi kwaikwayon aladun na wayansu. Saboda mun gaji da namu. To, kana son ce me?
Mun gaji da namu, so muna so mu ne wayansu mu yi ƙoƙari mu, in ji bature suna cewa diversify. Muna so mu diversify.
Asita, Yanzu kai ka gaji da yaren ka na Beju.
A'a, ban ce na gaji ba. Ina da ba ka tambaye ni ba ne, ka ce me yasa suke yi haka ba?
Haka ne.
Wataƙila abin da yake zuciyarsu kenan, shi yasa suka yi haka. Sun ce to mu ma mun yi wannan style na rawan mu wannan ɗaya style mun yi shi, mun yi shi, mun yi shi sau nawa. Bari mu doka ne India mu yi, ko kuma bari mu doka ne, me ana ke, ne Arab mu yi. Ko? To ina ganin kamar abu suna so su canja tuwo da suke ci, su ci shinkafa. Ko shi yasa suka yi haka.
To menene ya sa ba zai, me kina gani dalili da ya sa mu ba ma yi kama Igbo Day? Ni Igbo ne, zan sa ranar da zai yi buki wannan. A maimakon in ce bari in yi Chinese Day, bari in dawo da shi in yi Igbo Day. Mu baje aladun Igbo a fefe da yadda ana yi abubuwa. Ina gani wannan abu zai kara inganta mana harshen mu da kuma aladunmu. Ina ga haka zai fi. Asita, ina ganin yau, tun da masu kallo da saurare suna mana korafi. Kin san korafi?
Na san korafi.
Menene korafi?
Suna so su yi magana, suna kira.
Suna magana akan cewa wai ba ma ba su daman da zai su kira waya. Me ya sa muna ci mu kadai? Muna ce ku yi haƙuri. Don ku ne muna zaune a kujeran wannan.
Haka ne.
Idan ba ku, ba mu nan. Wane ne zai saurare mu?
To, gaskiya babu.
Dole ku ci gaba da haƙuri da mu, muna gutsura muku a yanda kuna so. Don haka Esther, na ga kamar wayanka a kashe ne ko? Asita, Asita, Asita my wife. Amma a bai ci ba. Kai sai mun fita ne ka sai ka yi waƙa ka ce, ehe, zo nan. Waye ne ka ce matanki? Abin da nake ne ba ruwa na. Idan ya ce, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, zan ce, ka yi haƙuri. Gaskiya ne ai. Amma idan ma ya zama gaskiya, menene a wuri din? Menene a wuri din?
Okay, na ce ka koma ka yi baccin kawai. Ni na gaya maka solution ne. Koma ka yi bacci, ka canja abinci, ka koma ka yi baccin. Za mu gane.
Asita, akwai numban da masu kiran waya a wajen Kaduna zai su kira.
To.
Numban waya din kuma ba zai mu fada ba, don wasu a cikin garin Kaduna suna ci guda biyu. Ga TV ga rediyo. Idan ka fada a nan, sai su yi wuf, su kira waya din su. Mutane mu da suna waje ba a ba su daman da suna shiga. To mu dai gaskiya magana zai mu ba su dama su kira waya ta wannan numban da babana Musa Zamare zai sa shi a akwatin talabijin. Zai ku gan shi 070 sai sauran a ƙarshe. Ko Asita?
Haka.
A ɓangaren ki wani numban waya ne zai ki kira?
To, in kuna so ku kira mu, kuna nan garin Kaduna, kuna so ku kira mu, za ku same mu a waya 08145687335.
To, a nan kuma akwai 09065143699 a ƙarshe. Wannan number na Kaduna ne ko? Don haka bari mu fara ɗaukan saƙonni masu kallo da saurare. Wannan ya ce, ku gafarce ni ko, Asita. Alo. Barkan ka dai, da wa ina magana? Malam Ibrahim daga Yobe Gashuwa, muna tare da kai. Gani ga Asita, Malam Iro. Eh? An yi aure da ni da Asita, amma a bai ci ba. Thank you. Na gode, na gode. A'a. Malam Iro. Kaman kumbo, kaman katanta. Yawwa. Kin ji shi? Anti ka, ni ma na zama uncle naka kenan. Dole ka gaishe da mutanen Yobe ko?
Mun gode.
Ga wani a wurinka ko?
Message sender.
So kin ga kamar yadda muna magana nan shine yanayin yadda mutane suna ɗauka aladun da ba nasu ba, musamman ne yadda ana yi Beju Day, Ikulu Day. Ikulu suna da daman da zai su yi, amma menene alfanun da mutane suna yin day day wanda ba nasu ba? Me alfanu haka? Watakila daga kiran mutane zai mu samu hujjojin da siyasa ana yi amfani da irin wannan Ringa ce yau ana yi American Day, gobe sai ka ji Chinese Day, gata sai ka ji watakila ma a ce a ji a yi aljanu Day fa.
Kai!
Ko ya kike, Esther?
Aljanu Day? Sai wa ya zama aljanu Day?
To, mutane kuna kira abun da yanzu a misali kamar wani abu da yana faru, in kina kallon fina-finan Indian film, ba wai muna ce kar a kalli Indian film ba ne, amma akwai mutane da dama da zaki ga Indian film din da ba a sa translation ba, ba ka ji abu da ana faɗa.
Ana faɗa.
Watakila ma ana zuwa ana ce, ana kallon ka ne ana ce, "Esther, Esther, ka yi abu kaza," kai kuma kana, "Hey, hey," saboda ba ka ji abu da ana faɗa ba, ba yarenka ba ne. Me zai sa zai ka je ka ɗauka abun da Ba ka ji.
ba ka ji? Me kake koya daga cikin abun? Abun da ba ka ji abun da ake faɗi. Kawai ka dinga kallon mutane suna aikatawa kawai.
To, mu abu da muna gani dai yana da kyau kowa ya riƙe al'adun shi.
Gaskiya.
Komi menene al'adunka.
Ya fi.
Kayan aro abu rashin kirki ne.
Haka ne.
Ranar da mai abu ya ga kayan shi, Zai karɓa.
zai karɓa.
Amma idan ka cije, kin daddage, kin ta kama kafa akan al'adun da naka ne, naka ne, ina ganin yaranka zai su taso su yi alfahari da yare.
Kwarai.
Amma yanzu zaman da muke nan akwai mutane da dama a sita wanda wallahi wani ka ijiye shi ma bai iya yaren shi ba. Balantana a zo a yi magana yadda al'adunsu yake. Bai iya yaren ba. Zai ka zo ka yi mishi yare, amma bai san abin da zai ce ba.
Yana kallon ka kawai. Wani ma zai dinga kallon ka.
Alo. To ga wata ta ce sunana, ta ce, "Salam Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Aisha daga DQ." Menene DQ? Dan Kwata ko? Ta ce ina muku fata alheri da fatan zai ku tashi lafiya. To mun gode, Aisha. Wannan kuma ta ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam." Doka bari mu.
Hello? Hello?
Alo? Alo? Oi, Chineke mee. Ba network ba ne, watakila bai ma sai ya kira ba ai. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Momi daga Mobile Barrack a television cikin garin Kaduna. Ina ɗaya daga cikin masu son wannan shirin naku na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Ka faɗa ma Aunty Esther cewa ina son ta."
To, ce mata wai ni ma ina son ta.
Shi kenan.
Na gode.
Amma dai ki san cewa matana ne a mafarki. Kar ka kuskura ku ce. Gaskiya ne ai.
Na mafarki.
Wannan ya ce sunana Saifullahi Tela daga Babele na Abba Plaza, Kasuwan Barci, Kaduna, Nigeria. Kuna yi muna ji daɗi, ranar da kun bar zai mu ji haushi.
To.
Dalilan da ya sa har kuna ganin matasanmu suna yi amfani da wasu daidai, watakila ba su san muhimmancin kabilunsu ba ne. Da fatan zai ku tashi lafiya. To, mun gode. Wannan ya ce, "Salam, sunana," to, ya ce wai sunan shi Akon daga UK. Ko da UK ko ina ne, ina fatan zai ku tashi lafiya. To, Akon daga UK. Tun daga UK din ka kira to.
Anguwa K.
Unguwan Kanawa.
Anguwa Kanawa.
Okay, okay. To, Akon din suna ne koko dai wani slang ne wanda ba mu sani ba?
To, wataƙila sunan street ɗin kenan.
To, mun gode, Akon. Wannan ya ce, sunana Injiniya Yakub, wanda yana gyaran waya a Royal Market. Lalle yau kun taba mauludi mai kyau. Matasanmu ya kamata ku yi karatun ta natsu, saboda gaskiyar magana al'adu abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka bar shi, shi ma zai bar ka. In ji Yakubu kenan. Wannan kuma ya ce sunana Lason, wanda aka fi sani da Injiniya Lason, duka a Royal Market. Ya ce ina muku fata alheri, sannan ina fatan zai ku tashi lafiya. Sannan magana mafarkin da ka yi da ke da Aunty Esther, gaskiya muna murna.
Allah nuna mana wannan rana din.
Wayyo.
Asita, Asita, wannan dariyan da kana yi mai question mark ne fa, yana yi haka.
Kai, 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 ban iya dariya kuma ba.
Eh, to me yasa kana yi? Sai ka kalle ni, sai ka kwashe da dariya saboda ka ga na yi lukuti ko? Kai, Chineke me.
Inyamuri kenan.
Asita, Asita, my Asita a barci.
Inyamuri mai mafarki.
Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Rabi'atu Mama Mima daga Kadore. Ni masoyiyar wannan shiri ne kuma ina muku fata alheri." Wannan kuma ya ce, "Sunana Urwatu Abdul Aziz daga Kinkinau, Kaduna. Ni yau fata alheri zai muku, kuma ya kamata kowa ya riƙe al'adun shi, domin in ka bar al'adanka nawa zai ka riƙe?" Kin ji abu da Urwatu ya faɗa ko?
Kowa ya riƙe nashi.
Alo? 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 Network yau ba kyau, Aunty Esther. Akwai matsala. Wannan ta ce, "Sunana Zainab Hussaini Mato daga cikin garin Kaduna. Ina tare da ku, ina muku fata alheri." To, Zainabu, mun gode, kuma ita ma Asita kamar yadda ka faɗa, zai ta yi bincike ta gani ko? Aha. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Fatima mai abinci kusa da gida, kusa da masallaci Dan Kwata. Tsakani da Allah, shirin nan yana da matuƙar muhimmanci, kuma ni ma na goyon bayan auren ku da Esther." Asita, Asita, kina samun customer fa.
Za su yi mafarki sosai.
A'a, ni ne na yi mafarki, su kuma suna faɗan gaskiya abu da sun dacewa da sun gani.
Za su taimake ka mafarki din kenan.
Asita, gaskiya magana abu na kan da kana yi fa, ni ba na gane maka wallahi.
Su taimake ka mafarki.
Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, Inyamurin Hausa.
To, barkan ka dai.
Sunana Hajiya Sadiya.
Hajiya Sadiya daga ina?
A Unguwar Rimi.
To, Hajiya Sadiya, kina ji abu da muna tattauna?
Na'am.
Kin ji abu da mun tattauna a kai?
Eh, ina ji.
To, me zai ka faɗa game da wanda suna yin day lokacin biki, wanda ba nasu ba ne?
Gaskiya ni abin da ko da yaushe nakan yi alfahari da gari na, garin Maiduguri. Don mu har yanzu kana gani ba ma irin wannan are-aren al'adun da wanda na waje ɗin nan. In dai ɗan Maiduguri ne. Namu na cikin gida shi muke yin shi, tun na al'ada na kakannu ake, kuma duk wani ɗan Maiduguri za ka gani haka ne. Muna da kishin wannan. Da wanda suke dai ina fata Allah ya sa su ma dai su daina. To, ina muku fatan alkhairi.
To, mun gode, mun gode sosai.
To, da kai da amaryanka.
Thank you. Na gode sosai.
Amarya na mafarki ne wannan.
Hello. Hello. Wa alaikum salam. Ka daina sauraron TV ka, ka saurare mu a waya ne. Lafiya kalau, yanzu ka kama, muna tare da kai, ka yi bayani. Lafiya kalau, ga mu a cikin aiki. Da wa muna magana? Malam Sale daga Bauchi, ka ce yanzu ka kama, amma ka ji maudu'in da muna tattaunawa?
Wallahi yanzu na kama ku, abun ya ban sha'awa ne, na kama in ji bayanin da ya sa kuke kuka sa abun ya ban sha'awa, shiganka da kai ya mun kyau.
Allah sarki, kai wani kabila ne?
Ni Fulani ne.
Kai Fulani ne. Me ya sa mafi yawa daga cikin matasa idan har zai su yi amfani da al'adu sai su ringa aro na wasu, ba sa amfani da nasu lokacin biki, kamar a ce Arabian night, Chinese day, waye day, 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 day da sauransu?
Yawwa, to, barin al'ada ba shi da kyau. Yana da kyau kowa ya riƙe al'adar shi, kamar yadda Yadda ake samu da wani
To mun gode sosai. Ka gan sai mana da mutanen Bauchi, kasuwa, mutanen Bauchi. To mun gode sosai. A sita ga replay ya zo na daga mana dogon hannun shi. Yanzu kin ji abubuwa da mutane suka fada, duk da mun ga alama yau network ba shi da kyau gaskiya. Mun yi ƙoƙari, amma dai abu din yana kule kurciya. Amma makasudi dai abu da muna so a sani a nan shine yana da kyau kowa ya ringa girmama aladun shi. A maimakon ka ringa aro aladun wani, musamman lokacin buki, kana yi Arabian night, waye night, waye, in kai ba Arabia ba ne, to yana da kyau ka riƙe naka, kai ma ka wasa shi, ka ba yaran ka tarbiyya akan aladun da suna yi. Ba wai ka je kana aro na wasu ba. Idan har zai ka bar naku, to wata ran zai wayi gari a nema yaren a rasa, ko a nema kuma aladu a rasa.
Kwarai. Ba za a san ku sosai ba.
Ba zai a san ku sosai ba. To a lokaci ya yi, da fatan zai ku ci gaba da haƙuri da mu, musamman wannan network da an rasa. In Allah ya yarda, ranar Durba mai zuwa zai ku gan mu da wani bako ko bakuwa a cikin wannan shiri din. A madadin shugaban wannan gida tun daga sama har kasa, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin su ma tun daga sama har kasa, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV, da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Mata na abinci.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya,